Jama'a, na ce an yi maulidi a jihar Zamfara. Amma fa gwamnatin nan ta ƙi taimaka masa da ko gwangwan shinkafa. Balantana wani ɗan dabino ko wata 'yar dabba da za su yanka su amfani. Ana cikin maulidin nan suna hasale da wannan gwamnati, ba sai wani imike ba, sai ya ce, "Al'umma, ku taimaka man, ne matafiyi ne, guzuri na ya ƙare."
Kai.
Ai take malaman nan suka ce, "Kai, sai ka ba mu wuri, mu guzurin mu ya daɗe da ƙarewa. Tun lokacin da mai girma Matawalle ibar jihar nan guzurin mu ya ƙare." Allah ka raba mu da maruwa.
Amin.
Haka fa aka samu wani kusan su 17 sun je gidan gwamnati. Ƙarya da gaskiya suka faɗi domin dai idi ba masu iba su wani. Ai suka yi duk dabarun da suka yi, ina gaya muku, ana gama sai ice musu, "Thank you, my brothers." Yes. A'a, sai suka yi shiru, suka dai dubi to ya ne ta ko ina ruwa hannunsa a haka yake fa. Kai. To billahi lazi ko jami'ai ne cikin yunwa suke, balle ku ya taimaka. Sai dai kaga sun yi ihu an kira mai cincin, in ya zo wulgawa kowa ya ci gaba da ɗauka, daga mai ɗaukan na 75 sai mai ɗaukan na 150, wanda Allah ya yi ma arziki kenan. Na ce subhanallahi, lokacin Matawalle billahi lazi jami'ai kam koma tu fiyat. Amma yanzu fa limami billahi lazi saboda yunwa na gidan gwamnati sai IR wallahi ya wuce da buta cikin masallaci. Na ce subhanallahi, liman, ina za ka da buta? Ice shi bai ma san ya wuce ke limami dai. Kai, ba na mance wata rana da muka je ganin sa tun kafin i zama gwamna. Kawai sai muka gaisa, muka ji shiru. Can sai ice muna, "Rafsan, za ku ci abinci?"
Ba a gaya wa ɗan yau.
Sai na ce, "Ah, to dama me ya kawo mu?" Billahi lazi wani aiki sai dodo, hannu a buɗe yana gaya ma idai bayar, idai bayar, in bai bayar ba ko bacci baya iya yi, sai an mai ayatul kursi da kula zai yi bacci.
Kenan sai a buga mu a rediyo.